Lokacin da Shehu Ibrahim ya je Saudiya, yana zuwa gindin Ka'aba sai ta tsage, sai ya shiga. Ya gama abin da zai yi, sai ta kuma tsagewa ya fito, ta rufe. Ha! Sai abin ya tashi hankalin mutane. Dandanan sai aka baza fatawa. Shin akwai wani hadisi da ya bayanin akwai wani mutumin da zai zo Ka'aba ta tsage? Malaman Saudiya suka ce babu wannan hadisi. To akwai shugaban malamai na Saudiya, shi ya tsufa ba ma ya fito, aka ce aje a tambaye shi. Aka je, ranka ya daɗe, akwai wani hadisi da ya bayanin akwai wani mutumi da zai zo Ka'aba ta tsage ya gama abin da zai yi ta kuma tsagewa ya fito? Ya ce yana ina, yana ina, yana ina? Aka zo aka kawo shi wajen Shehu Ibrahim, ya riƙe hannun Shehu Ibrahim, ya ce kai ne Ibrahim? Ya ce ni ne. Ɗan Abdullahi? Ni ne. Ɗan Aisha? Ni ne. Daga yammacin duniya? Ya ce ni ne. Ya ce tabbas ba wani hadisi da ya bayani a kanka, amma ni kullum muna hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya min zuwanka. Kullum muna hira da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bani labari akan zuwanka. Nace ya Rasulullahi, ka roƙan min Allah, Allah ya ja kwana na har zuwa wannan Ibrahim ɗin ya bayyana ya yi min sallah. Yace saboda haka tunda ka zo yanzu buri na cika, bari in koma gida in mutu, sai kai min sallah. Wannan malamin sai ya koma gida ya mutu, Shehu Ibrahim ya yi masa sallah. Wannan zuwan Shehu Ibrahim ƙasar Saudiya kenan. Saboda haka duk wani hayaniya da zaka ji ana yi akan Shehu Ibrahim, mutane ne ba su san waye Shehu Ibrahim ba. Mutane ne ba su san waye Shehu Ibrahim.